Wato duk lokacin da mutane suka saki hanyar shari'a suna cikin wahala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Yana da wahala mai tsanani, duk wannan abu zai magani ba. Mutane ghalas sa'ir fil Madina, kaya suna hawa hawa suna tsada a Madina. Sai mutane suka zo Annabi, ya Rasulullah, ghalas sa'ir, abubuwa ya tsada, sa'ir lana, don Allah kai ka kayyade muna farashi. Sai Annabi ya ce Allahu huwal qabidul basit ar-raziq al-musa'ir. Allah shike azurtawa, shike damƙewa, shike sakewa, kuma shine mai haddada kuɗin kaya. Shine yanzu ake kira market forces. Market forces. Wannan ruwan nan nawa ake sayar da shi? 100 ko? In kai yawo garin nan kana so ka saya da shi 200, za a saya? In kana buƙatan kuɗi har ma 90 sai ka sayar ko? Ai market tana da price ɗinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina tsoro ranar tashin kiyama kada Allah ya kama ni da na zalunci wani a cikin dukiyar shi, ya je ya sayo kayan shi da tsada, na zo na sa shi ya sayar da arha. Saboda haka a bar mutane kowa yanda Allah ya tsayar ya tafiyar da kuɗi su saya. To nan an ce in tsadar ba market forces ba ne, me za ku ce market forces da Hausa? Yanayin kasuwa. In ba yanayin kasuwa ba ne, to anya in 'yan kasuwa ne ke haɗa baki, suke haɗa baki su ƙara wa kaya kaya na ƙarya, to gwamnati ta iya shigowa ta ce a'a, kada wanda ya sake sayar da shi fiye da haka, don mun san nan gashi shine ina ji wanda za a faru na Kano, an san yadda ka sayo amma ba a haddade ba, koko a hana 'yan kasuwa haɗuwa su ƙara kuɗi kaya. Amma in sun ce za su haddade, wanda shi kanshi manzo Allah ya ƙi haddadewan, akwai wani abu da zai faru. Yau wannan ana sayar da shi ₦100, to sai zama wurin da za ka siyo shi kuɗin ya ƙaru, kuɗin mai ya ƙaru, hidimar shi ta ƙaru, mai shago yaro da kuɗin lantarki ya ƙaru, komai ya ƙaru. In ka sayar da shi yanzu 100, to gobe ma ba za ka yi sowa ba ko?
Ga tambayar ma.
To.
Ya ce akramakallahu, ina da tambaya, ina da shago.
Ta shigo ta ɗauki matsayin da zai kawo kaya su yi sauƙi, ba ta zo kasuwa ta matsa ma 'yan kasuwa ba, domin in an matsa musu kusa abin da za su yi, za su kulle mai, sai su kulle kasuwa, ko a fara black market. Kana son buhun shinkafa, black market. Maimakon in yana white market ya zama 60,000 ko, to a black market sai ya kai 120,000. Shi yasa gwamnati sai ta yi abu. Babu ƙasa a duniyan nan, babu ita da ta sa abin da take yi da bata sauƙaƙe abinci ba, subsidy, bata sauƙaƙe mai ba, bata sauƙaƙe lantarki ba. Daga America da muke magana, Germany, wani wanda ɗan Najeriya ke zaune a Germany yanzu haka yana Germany. Kun san Germany an ce ba da yaban Turawa sun galaba Hitler ba, to ƙere-ƙeren German har yau kun ga yafi na sauran Turawan ko? Kun ga masan su Marsandi da me kuma BMW da wace da Volkswagen, ƙirar Germany haka ba har kayan asibiti, x-rays da wannan duk suna yi fa. A Turai dai ƙere-ƙere sai sun nuna, sai sun sallama mu Germany. Amma Germany ilimi tun daga primary har PhD a university kyauta. To kana mamaki sun yi BMW? Mutanen da yake a yanzu da muke magana, A Turawan ma su Turawan Turawa ne, amma sun ce ilimi dole ya zama kyauta in muna so mu ci gaba da wannan ci gaba. To kai da kuma African Africa ko African ma mu Africans ne, wa fi bukatan kyautan ilimi ko? To amma mu babu. Kun gane abin da ake nufi? Shi yasa muna kira magana ko ina ji.
Gaskiya ne wai ka ce a zagin annabawa ba laifi ba ne?
A ku bar shi tambaya mana. Ba laifi ba ne, yani in mutum ya yi zai samu lada. Yani yadda aka ce maka in mutum ya zagi annaba zai samu lada, haka aka ce?
An ce ka ce ba laifi ba ne, shine nake so in ji gaskiyar magana.
To Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Shi yasa abin da kai ka bi Qur'ani. Ta yaya zan ce ma ba ma su kansu masu zagi na, ni kaina na ce na me na yafe musu. Bai halatta ka zagi annabi, bai halatta ko arne. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan. To ko gumaka bai kamata ka zaga ba, balle annabawa. Kun fahimta?
A ba wancan amsa.
Eh.
Zai iya ɗaya da 1,500.
To abun da yasa na baku wannan amsa, muna faɗan gaskiya ne, abin da ya dace da shari'ar musulunci. Kada kuma a yi abin da zai kuntata ma mutane. In kun ce 'yan kasuwa ba za su yadda yanayin kasuwa su sayar da kaya a yanayin kasuwa ba, to kasuwa za ta kulle, sannan kuma ɓarna zai ƙara yiwa. To in ana son sauƙin kasuwa, wurin wa ake komawa? Wurin gwamnatin nan da ba kwa so ku ce ita ce, amma sai ku ɗauko laifi kuwa ku laftawa. Ai wanda yake kasuwa hidima yake, shi sa ke cewa alhukra shine ɗan kasuwa in jalib ya zai kwaso kaya, kamar mutum ya je kwantena, ya je China ya kwaso kwantenan shi, ba shi ya kawo kayan ba. Musulunci ya yarda in yana so ya sayar, in yana so ya kulle kayan shi sai sun yi tsada ya sayar, domin jalib ne. Amma musulunci wanda ya haramta, an kawo kaya kasuwa, sai ka ce kaya sun zo kasuwa suna da arha, bari in saye su duka don ina da kuɗi don su yi tsada, in saye don su yi tsada, in kuma su yi tsada in zo in sayar. Wannan shine hukra, wannan haramun ne. Kun gane bambancin?
Aka wakala Kano, abin da ya faru shi ne sun je sun duba sto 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 da mutane sun cinye kayan su duka sun hukuma ta
Eh. Eh, shi mutumin kayan kasuwa je su koko ya je ya ɗauko ne daga kamfani?
a kamfanin.
To ku tsaya ku in gaya muku wani abu don Allah, ba atifa ba ne wannan fikihun nan, ba atifa ba ne. Mutum ne ya je kamfani ya sayo kayan shi, ya ajiye sto ya kulle, to me kake so yi? A'a, ba ka tilasta shi saida ba. In kuna so kaya su yi sauƙi, ga hanyar da za ku yi. Ita gwamnatin ita ce za ta sauƙaƙe abin da zai sa kaya ya sauƙi, ta sauƙaƙe mai, ta sauƙaƙe lantarki, ta sauƙaƙe abubuwa na shigowa, ta cire haraji kan kaya, sai komai ku gaya me shi kan shi in ya ga an yi wannan zai ce kaya wannan kayan za su kwana, za su yi kwante, sai ya buɗe mai ya sayar. Ko fahimta? So matsalar a gwamnati take. Shi yasa ku ne baiwa fa, baiwa ka ci taliya sau biyu fa. Wallahi in ka ci ta kafin zaɓe, to ba za ka ci ta bayan zaɓe ba.
Magana wancan bawan Allah, ina so malam ya taimaka. Abin da ya sa ya wannan magana, maganar zagin sahabbai ne. Ko malam zai taimake shi ya ƙara fito da magana kan matsayin zagin sahabbai dan.
Eh. Wai zagin sahabbai? Oh, to in yana maganar zagin sahabbai ne, ba ma sahabi ba, an ce ko da gumakan mutane haramun ne ka zage su. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan wani zagi uwayen shi. Aka ce akwai ko mutum mai hankali da zai zagi uwayen? Ya ce eh, ka zagi uwayen wani Shi kuma ya zagi uwayenka. Kaga da kasa aka zagi uwayenka, tunda kai ka sabbaba, kamar ka zagi uwaye ne. So zagin kowa baya da kyau, haramun ne. La'anan mutane da zagin su haramun ne, baya da kyau. To shin in mutum ya zagi sahabi, dan ya zagi sahabi ya zama kafiri? La, ba wanda ya ce haka. Amma in ya ce sahabin nan ya kafirta, shi ya kafirta. Kun gane? Kafirta sahabai kafirci, zagin sahabbai fasikanci. Wannan fikihu ne. Wai dan wani wawa ba zai gane ba shine wai mu canja fikihu. La, ku bar tsoron mutane wai dan ba sa ganewa. Ku tsaya akan fikihu. Zagin sahabbai fasikanci ne. Duk mai zagin sahabbai ma na sallah, in ya zo da shaida za a ce fasiki ne, ba za ka bi shaidar shi ba. In ya ba da shaida ko yaran za a ce a fasiki ne, kana zagin me shaidar ka marduda. Amma bai zama kafiri ba, yana nan musulmin shi. In ya mutu za a mai sallah, za a yi wanke shi a mai sallah. Amma wanda ya ce Abubakar ko Aisha ko Aliyu bin Abi Talib ko wani abu ya kafirta, fa hadha kafirun, ba za mu mishi sallah ba. Kun gane bambancin biyu? Fiqihu ne ake sa ne, ba atifa ba. Suna so su yi amfani da wani siya, suna zagin sahabbai, suna kaza, saboda haka kada a kusance su, kada Allah. Wannan kuskure ne. Muna wani yanayi ne a duniya, muna wani yanayi a duniya, yanayi ne muke a wani duniya ba irin jiya ba ne. Duniya ta nakkadat alaina, ta canja ta abun nan. Bari ba ku misali. Duniyar da za ta saka ƙasar Saudi Arabia, wadda aka santa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a ce mata ki canja, ki canja yadda kike koyar da addini, kuma ta ce za ta yi. Kai wannan yanayin da ya saka ƙasa irin wannan da mutane irin wayannan, a ce musu ku canja kuma ce za mu canja. Ku buɗe, maza da mata su haɗu kuma su buɗe. Kawo kiɗe-kiɗe kuma a kawo. To kuma duk malamin da ya nuna bai yadda ba a kama shi. Su Turawa da suka yadda cewa akwai democracy, yanci ka faɗi ra'ayinka, domin a Amerika yau za ka iya cewa komai. In Jesus kake so ka zaga ma za ka zaga, ba dokarsu. Amma su in mun zo a namu, duk malamin da ya ɗaga muryar shi a ce a kama shi a kulle. Kuma ƙasar da za ta yi irin wannan, ku kuna ji abin da ke gabanmu abu ne mai sauƙi? Shi ne muke gaya muku, ba abu ne mai sauƙi a gabanmu ba. Ya wuce wannan abubuwan da ake na ta'ifiya. Kun san wani abu da yake da an ce tarkul ada ashaddu min darba bisayf. In mutum ya saba abu, to barin wannan abun ya fi tsanani akan duka da takwabi. Wallahi, wallahu shahid, ba sai na rantsuwa ba, tunda kamar yadda Bahaushe ya ce ban min kowa mai bashin mai rantsuwa. Mun shiga wurin wani babba babban ɗan ɗariƙa tare da malam, da ni da malam da shi, an mai rasuwa. Malam ce aje a mai ta'aziyya, domin an mai rasuwa a gidan shi ne, ƴan uwan shi suka zo daga ƙauyensu, su ma wurin ta'aziyya, bayan sun ta'aziyya akan hanya su ma suka sake haɗari suka mutu. Malam ce aje a mai ta'aziyya, muka je mu uku, sai Allah shahid. Ba mai ta'aziyya an yi ba, sai ya ce malam, duk abin da kake karantarwa mun gane gaskiya ne, amma mun zurfafa mun yi nisa a ciki ne, wato shi yasa ba mu iya bari. Abin da nake ƙoƙarin nuna muku ana, akwai mutane da yawa sun gane gaskiyar da kake kira, kuma da kai ka taimaka musu, kaka taimaki shaidan a kansu, ka taimaka musu yadda za su fito daga wannan kunci ko wannan watan, kai za ka ɗan kama su yadda kake uslubin wa'azinka na rashin aibanta su, na rashin kyamansu. Kun ga da muka shiga na girmama shi kuma na ƙoƙarin tausayin abin da ya same shi, Kun ga abin da ya faɗa. To amma mutumin da kake so ka shirya, ka fara da zagin shi, ka fara da la'anar shi, ka fara da mai ƙarya, ya za yi saurare ka? Saboda haka uslub ne na da'awa, dole sai ya canja in muna so mu ciro mutane daga bata. Sannan kuma kai da kake wannan da'awan, kai ma wai ka tsira ne? Kun gane abin da ke fa? Ka tsira ne? In maganan shirki ne ma, daga shirkin ma ka tsira ne? In maganan bid'a ce, daga bid'a ma ka tsira ne? Tun yaushe, tun da na zo nake gaya muku, an ce ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Dhikrillah ɗin nan ya hada da huduba da sallar. Domin an zo huduba, mala'ikun da suke ƙofa suna rubuta sunan wanda ya fara zuwa har a kai na ƙarshe. Da an yi kiran sallan nan, su ma sai su naɗe sijil, sai su naɗe rajista. Mala'iku su zo su zauna, su ma suna so su yastami'una dhikrallah, wannan hudubar da ake yi. Shin a yi huduba da wani yare ba Larabci ba bid'a ce ko sunna? Bid'a ce ko? Kai kana ji Ahlus sunna mun za su bari? To in Ahlus sunna ga abu wanda yake ba mai shakka kuma a rubuce annahu lagawun, ba za su iya bari ba, ko barin su yana da me? To ku bi yan bid'a a hankali, su ma su bar bid'a su a hankali.